Hello?
Alo Kantoma.
Kai waye Kantoma?
Kai mana.
A me yake tafi da ku bayan Allah?
Kai mishi magana mana. Kai bayani.
Barka ne.
Barka ne.
Ka faɗa mishi, in ba za ka faɗa mishi ba ni da faɗa mishi.
Baiwa Allah, bawan Allah, ina so ka fahimta. Ka zo Al'afiya Islamic Herbal Medicine. Ai bai kamata ka ɓoye wani abu ba.
Ango ne.
Dukkanin wata matsala wannan guri yana magance kowace matsala ce. In dai a baka magani ne ka sha ka warke. Ku yi bayani mana, ku yi mana bayanin abin da ke tafe da ku. Mu kuma muna da magunguna na kowane ciwo, saboda Allah subhanahu wata'ala bai samar da ciwo ba sai da ya samar da magani. Shi da ku faɗa tunda kun zo wannan cibiya ta Al'afiya Islamic Herbal Medicine, me za ku ɓoye? Ai bai kamata ku ɓoye wani abu ba, sai ku yi bayanin abin da ke tafe da ku.
Ni amarya ce.
Eh.
To kuma tunda aka yi
A'a, bari in fara.
To abin da nake so da kai bawan Allah, na fahimci magana ku duk ba sai kin tuna zance ba. Ai daga jin magana na fuskanci inda kuka dosa.
Wallahi abin ne kamar jifa.
Ba jifa ba ne, magunguna ne ba ka sha. Wannan cibiya ta Al'afiya Islamic Herbal Medicine babu wani magani wanda bata tanade shi ba. Muna da maganin basir, muna da maganin sanyi, muna da maganin HIV, muna da maganin rashin mutum ba shi da ƙarfi, ba shi da kuzari na ƙarfin maza.
An zo gurin. Ka fahimta wallahi.
Ba kuzari?
Abun da ba laifi. Wallahi rinka zukewa har yanzu ya kusa ɗaukewa.
Magani za a baka kuma da yardar Allah in ka sha za ka warke, za ka zama nagartaccen namiji. Ai daman shi duba lafiya ana so a duk bayan kwana 40 ka duba lafiyarka.
Ina magani?
Ba shi kaɗai za a haɗa magani ba, ke ma za a haɗa miki magani.
To ai ba abin da yake damu.
A'a, dan ki sake samun inganci a jikinki mana, ki sake amsa sunanki na matsayin ƴa mace.
Da shi?
A haka baya lafiyar kura.
Sai an haɗa ku guda biyu an ba ku magani, shi ne za ku zama nagartattun ma'aurata.
Ni fa ba abin da yake damu da.
Na san babu abin da ke damun ki, ai muna da magunguna wanda za su ƙara miki ni'ima, ko ba kya buƙata ne? Ai ita ƴa mace tana buƙatar ko da yaushe ya zama cewa tana cikin ni'ima, tana cikin wadata, saboda shi ne dalilin da ya sa mu muka samar da magunguna ingantattu wanda za su taimaka wa ma'aurata da waɗanda kuma ba ma'aurata ba wanda ba su da lafiya. Kaga wannan maganin? Kaga wannan? Kaga wannan? Wannan zan maka bayaninsa yadda za ka yi amfani da shi. Wannan. In Allah ya yarda za ka zama nagartaccen namiji.
Wannan fa ba naki ba ne.
Sannan kuma ke ma zo Eh, zan baki naki yanzu nan.
To ni ka ce mun za a bani.
Kin ga wannan? Gashi nan. Ke ma ki haɗa da wannan. Yawwa, wannan kuma tare za ku sha. Ai sai da aka gano matsayin jinin ku da yanayin da abun yake, waɗanda ma tura mutane muke su je wani guri su kawo level ɗin jinin su, sannan mu ga maganin da ya kamata mu ba su. To zan rubuta maka yadda za a yi ƙa'idojin yadda za ku sha magunguna cikin ƙa'ida. Kuma in Allah ya ɗauki wannan ƙa'idojin, to insha Allah za ka zama nagartaccen namiji. Ke kuma za ki sake samun lafiya fiye da lafiyar da ke.
Godiya ga Allah, godiya ga Al'afiya Herbal Islamic Medicine.
Kun faɗa daidai kuwa?
Na gode.
Eh, madalla. Madalla. Eh, ba komai.